Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi kira kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Ukraine, yana mai alwashin murƙushe sojojin ƙasar. Sojojin Sudan sun sanar da karɓe cikakken iko da Khartoum, babban birnin ƙasar. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan fuskantar matsaloli sakamakon ragin tallafin kuɗi. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi kira kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a Ukraine, yana mai alwashin murƙushe sojojin ƙasar a wasu kalamai masu tsauri, a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ƙara matsa ƙaimi na tsagaita wuta. Lasawa tsakanin Washington da Moscow tun bayan da Trump ya dawo karagar mulki da kuma barazanar shugaban Amurka na dakatar da tallafawa Ukraine sun ƙarfafa gwiwar Putin a yaƙin da aka kwashe shekaru 3 ana yi da ya wato wanda ya hallaka dabban jama'a a ɓangarorin biyu. Ukraine na fargabar ana iya tilasta mata amincewa da yarjejeniyar sulhu da za ta daɗaɗawa Moscow idan ta rasa goyon baya da take samu daga babbar mai tallafa mata. Sabunta kiran hamɓar da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky shine mataki na baya-bayan nan da Putin ya nuna a zahiri na burin da ya daɗe yana son ganin aiwatarwa don ɗora gwamnatin Kiev da za ta yi biyayya ga Moscow. Magajin garin Santambul Ekrem Imamoglu ya faɗa a yau Juma'a cewa hukumomi sun tsare lauyansa. Tawagar lauyoyinsa sun wallafa shafinsa na X cewa an tsare lauyansa Mohammed Pehlivan bisa wasu dalilai na boge da ba fayyace ba. Pehlivan ya wakilci Imamoglu a kotu a ranar Lahadi kan zargin da ake masa na cin hanci. Imamoglu, babban abokin hamayar shugaba Recep Tayyip Erdogan, an kama shi ne a makon da ya gabata, 'yan sa'o'i kafin ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa, lamarin da ya fadda gagarumar zanga-zanga da aka daɗe ba gani ba a Turkiyya cikin shekaru 10 da suka gabata. Tun daga wannan lokaci, hukumomin Turkiyya sun kama mutane kimanin 1,900 da suka haɗa da masu zanga-zanga da kuma 'yan jarida. Girgizar ƙasa da ta auku a Bangkok, babban birnin ƙasar Thailand, ta hallaka akalla mutane uku, yayin da wasu 10 kuma wato wasu gwammai suka samu raunuka. Mutane da dama a birnin sun jiyo aman girgizar ƙasar. Cibiyar nazarin kimiyyar ƙasa ta Jamus GFZ ta ce girgizar ƙasar ta fi ƙarfi a makwabciya ƙasar Myanmar, kamar da bayanan farko suka nuna. Ita ma cibiyar nazarin ƙasa ta Amurka ta ce girgizar ƙasar ta kai ƙarfin maki 7.7 a ma'aunin Richter, tare da ƙananan amo da suka biyo baya mai ƙarfin maki 6.4. An rawaito samun hasarar rayuka a ƙasashen biyu, Thailand da Myanmar. Sai dai har yanzu ba san adadin mutanen da lamarin ya shafa ba. Firaministan Thailand ya ayyana dokar ta ɓaci a Bangkok, yayin da Myanmar ta sanar da dokar ta ɓaci a babban birnin ƙasar da kuma birni na biyu mafi girma. To labarin suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Sojojin Sudan sun sanar da cewa sun karɓe cikakken iko da Khartoum, babban birnin ƙasar, mako guda bayan sake ƙwace fadar shugaban ƙasar daga abokan hamayya. Mai magana da yawun rundunar sojin Nabil Abdullah ya sanar a jiya Alhamis cewa sojojin sun kakkaɓe gyauran mayaƙan sa kai na RSF daga babban birnin. Shugaban hafsan sojin Sudan ɗin Abdul Fattah al-Burhan ya ayyana babban birnin da cewa babu sauran 'yan RSF a cikinta. Ya yi wannan kalaman ne daga cikin fadar shugaban ƙasar da suka karɓe. Sai dai kaman wato kame birnin bai nuna alamar kawo ƙarshen yaƙin basasar da aka shafe shekaru 2 ana yi ba. Ko da yake sojojin gwamnati sun kotsa cikin Khartoum da yankunan tsakiyar Sudan, mayaƙan RSF har yanzu suna riƙe da wasu yankuna a faɗin ƙasar, musamman a yammacin Darfur. A halin da ake ciki kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Washington na fatan ƙarfafa yunkurin diflomasiyya na kawo ƙarshen yaƙin na Sudan. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa tana fuskantar gagarumin matsaloli na ƙarancin kuɗi yayin da aka sami ragin kashi 40 cikin 100 a bana na tallafin da take samu a shekara da take tallafa mutane kimanin miliyan 58 a sassa daban-daban na duniya. Rania Dagash Kamara, mataimakiyar darakta a hukumar, ta yi kira ga gwamnatoci da kuma al'umma da su taimaka. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Wanda Abdullahi Tanko Bala ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu na yau za ku ji cewa al'ummomin jihohin Katsina da Zamfara a Najeriya na martani kan kashe kasurgumin ɗan ta'addan nan Kacalla Isuhu Yalo, wanda ya addabi yankin da kashe-kashen kan mai uwa da wabi har ma da garkuwa da mutane. Amma kafin nan bar mu fara da batun dambarwar diplomasiya tsakanin ECOWAS da AES. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya yi wa takwaransa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ƙarin bayani kan matsayin ƙasashen AES a ƙungiyar ECOWAS. Masu sharhi na ganin cewa tasirin ƙasashen na Mali, Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso na da matuƙar mahimmanci a siyasa da tattalin arziki har ma da diplomasiyar ƙasashen. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Naɗin na sabuwar shugaban ƙasar ta Ghana dai na zaman sabon fata na kawai zuwa lallashi da ƙila mayin sulhu a tsakanin ƙasashen ECOWAS da ƙungiyar ƙasashen Sahel. Kuma John Dramani Mahama da ya kira da ƙasashen guda uku yana tattaunawa a cikin neman gwada sa'ar da ke zaman kankan da ta zakara. Ya ce da akwai sarƙaƙiya da ke da girman gaske a cikin rikicin da ke tsakanin ECOWAS da ƙasashen. Mahama da ya gane shugaba Tinubu bayan kammala nasu zagayen, ya ce ana buƙatar ƙarin tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu kan hanyar rabe zare da abawa.
Brief him on a visit I made to.
Na zo Abuja ne domin ba shi bayani kan ziyarar da nake ƙasashe na ƙawancen Sahel na Burkina Faso da Nijar da kuma Mali. Kuma in shaida masa wasu daga cikin damuwa da na samo daga ƙasashen guda uku. Abu ne da ke da sarƙaƙiya mai girma kuma yana buƙatar ƙarin tattaunawa da waɗancan ƙasashen guda uku domin ganin yadda za mu ci gaba da haɗa kai tare da su.
We can continue to cooperate together.
A cikin watan Janairun da ya shuɗe ne dai ƙasashen guda uku suka kai ga ficewa daga ECOWAS bayan share tsawon lokaci ana lallashi ba tare da kulliya biyan kuɗi na sabulun wanki ba. To sai dai kuma majiyoyi sun tabbatar da buɗe sabuwar tattaunawa kuma ake da buƙatar tallafin junansu. Mun kuma da cewar shugaba Tinubu da ke jagorantar ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ya sanya ci gaba a cikin tattaunawar ke da muhimmanci bisa makomar al'umma.
To have a bridge between the AES
A samu gada tsakanin ƙasashen na ƙawancen Sahel da ƙungiyar ƙasashen ECOWAS abu ne mai kyau sosai a gare mu saboda yanayin tsaro a yankin Sahel da kuma halin tattalin arzikin mu ke ciki. Waɗanda abun ya fi shafa su ne al'umma na ƙasashen wannan yanki, ba wai mu shugabanninta ba. Dole ne kuma a yi tunani iri guda domin amfanin al'umma.
And the first port of reasons together.
Kuma zuwa ina ke shirin ake cikin lashin ne da karin gwajin dafi bisa tasirin dangantakar da ke tsakanin juna dai na zama wani rikicin makamashin man fetur a ƙasar Nijar, sai ta kai ga Abuja tallafin tankokin mai ɗaya har 300 kafin iya shawo kan matsalar kan litar man kaiwa naira 8,000 a birnin na mai. Abin kuma da cewar Ali Muhammad Ali da ke sharhi bisa dangantakar guda biyu ke nuna irin damuwar tarayyar Najeriya bisa makoman Nijar ɗin.
Daukin da Najeriya ta kai wa ƙasar Nijar sakamakon bi ta ƙarƙashin ƙasa da ita gwamnatin Nijar ɗin ta yi ta neman agaza mata gurgucewar ayyukan kasuwanci da na sufuri sakamakon tsadan man fetur, da kuma Najeriya da ta kai mata agaji, ta kai mata ɗauki cikin gaggawa, ya tabbatar da mutane wanda suka san abin da ke ce kawo tsakanin Nijar da Najeriya cewa a daman tun farko ita Najeriya ba tana neman ta kassara to ita kanta Nijar ɗin ba ne. Illa saɓani da aka samu na maganar hamɓarar da halattaccen gwamnatin demokradiyya da sojoji suka yi a Nijar. Kasudin da ya kawo rashin fahimta kenan, kuma abin da ya biyo baya shine ita gwamnatin Nijar ta sojoji ala kulli halin nema take ta ɗora a Najeriya laifi ganin cewa ko ta ina ta gaza.
Akwai dai tsoron gaza sulhunta tsakanin ƙasashen na yi ƙara munin lamuran al'ummar yankin miliyan kusan 500 da ke zaman na kan gaba a talauci da ma rashin tsaro a duniya baki ɗaya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, jami'an tsaro a jihar Zamfara sun kashe wani gawurtaccen ɗan bindiga Kacalla Isuhu Yalo da yaransa guda tara da suka daɗe suna kashe mutane har ma da garkuwa da wasu a jihohin Katsina da Zamfara. Kashe ɗan bindigar ya sa lumomin jihohin ci gaba da martani tare da murna ganin yadda ya kuntatawa mazauna yankunan. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Rahotanni dai na nuni da cewar baya ga nasarar kashe wannan ɗan bindiga da yaransa, jami'an tsaron na ci gaba da samun nasara a baya-bayan nan kan 'yan bindigar sakamakon haɗin kai da ake samu ta ɓangarori daban-daban, abinda ake ganin idan aka ɗore da hakan al'umma za su samu sawaba.
Mustapha Jafaru Kaura mataimaki ne na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan kafafen watsa labaru.
Irin waɗannan nasarori da kan biyo baya sanadiya da waɗannan ayyuka na sojoji haɗin gwiwa da askarawa na jihar Zamfara da kuma 'yan sa kai. Fatan mu dai anan shine ya zama da cewa irin waɗannan nasarori da ake samu yanzu za su ɗore. Wannan tsari da ake yi yana sanadiya ne da irin wuta da ake ta hasa masu nan da can.
A jihar Katsina ma mahukuntan jihar na cewa can ma suna samun nasara, amma dai suna neman ƙarin gudunmuwa ga al'umma. Masana harkokin tsaro kuma a nasu ɓangaren na cewa al'umma su ma sai sun jajirce ganin fafutukar da ake yi ana yi ne domin su. Mejo Bishir Galma sojan Najeriya ne mai murabus.
Irin wannan kware-kwaryen nasarori da ake samu kwanan nan wanda za mu danganta shi da ƙoƙarin kowa da kowa. Saboda haka abun kira nan shine dole ne a ƙara ƙaimi da haɗin kai ɗin nan, a zubar da siyasa. Mutane su ake ƙoƙari a kare. Saboda haka nan dole ne su haɗa kansu, ba jami'an tsaro labarurruka irin wannan wanda zai sa a ci gaba da samun nasara kamar yadda muke gani a yanzu.
Al'ummar jihohin na Katsina da Zamfara na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan nasarorin da jami'an tsaron ke samu kan 'yan bindigar.
Mai magana Sanusi Ibrahim ɗan wasa Yankara. Mu al'ummomin yankin ƙaramar hukumar Tsafen jihar Zamfara da Faskarin jihar Katsina, babu abin da zamu ce sai dai mu ƙara yi ma Allah godiya da ya kawo mana ƙarshen wannan gasar gumin ɗan ta'adda mai suna Isuhu Yalo, wanda shine ya addabe mu a wannan yanki namu. Su wa'annan jami'an tsaro namu Allah ya ba su sa'a suka yi nasara.
Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa nasarori da ake samu na kashe waɗannan 'yan bindiga. Kamar kwanakin baya an kashe Hassan na Bamamu, shi ma ɗan Isuhulle, shi ma ya kwanta dama. Allah Ubangiji ya ƙara ba sojoji nasara. Kowa ya sani irin ɗan Isuhulle yadda ya matsa mutanen garin Tsafe da sauran ƙauyukan da ke kusa da suya. Bara gaba ɗaya damina bana ta wuce gaba ɗaya ya hana mutanen Tsafe noma kaf saboda hitinar bawan Allah nan.
Gwamnatoci a dukkanin matakai sun ce suna ƙara zagi damtse wajen yaƙi da 'yan bindiga, inda ko a kwanan nan gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da horar da dakarunta 800 daga cikin 2,400 da za ta horar, wanda ta ɗauko ƙwararru daga ƙasashen waje, duk da nufin daƙile ayyukan ƙuntata ma al'ummar ƙasar da 'yan ta'adda ke yi. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Tun bayan lokacin da shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya sanya hannu kan ƙudurin yin yafiya ga fursunonin siyasa, al'umma na ci gaba da muhawara kan waɗanda suka cancanci samun wannan afuwa, kama daga waɗanda ke tuhuma da yunkurin juyin mulki da sauran 'yan siyasa da ke tsare, ciki kuwa har da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mukarraban gwamnatinsa. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Shi dai wannan batu na yafiya, musamman ma ga fursunonin siyasa da suka hada da sojoji da fararen hula, an jima dai ana cece kuce a kan shi, inda mutane musamman ma waɗanda suke da kusanci da waɗanda aka kama suke ganin ya kyauta a sake su, cikin suwa har da magoya bayan hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Sai dai da yake magana, Farfesa Dukku Abdulrahman, masanin harkokin siyasa da kuma tsaro, ya ce akwai batutuwa da suka shafi tsaron ƙasa wanda gwamnati ba za ta yi wasa a kansu ba, kuma dole ne ta yi taka tsantsan.
Karara zan gaya maka da cewa sakin shi shugaban kasa wanda aka kame, Muhammad Bazoum, ana iya danganta shi da kaman duka abubuwa masu shahuwa lahiyar ƙasa. Kinan ni ga nawa gani ba wai dole ne za a cewa wane ne ya kamata a saki, wane ne ya kamata a saki ba. A'a, shi minista shi ne zai tsaya ya tantance duka irin dosiyakin da ya kamata a yi traité, kuma ba shi shugaban ƙasa ne zai sakin su, ya ba da umarni, amma ministan kin shi justice ne, doka ce za ta sakar da su.
Daga cikin fursunonin siyasa akwai waɗanda ake tsare da su ta sabili da ra'ayinsu ko kuma wani yunkuri na kifar da gwamnati ko waɗanda aka yi ma ƙazafi saboda wasu dalilai da dai sauransu, wanda a cewar matashin ɗan siyasa Kane Habibu Kadaure, idan ana maganar haɗin kai 'yan ƙasa tare da neman 'yan ƙasa su yafe wa juna, yana da kyau wannan afuwa ta shafi kowa.
Mu muna sa tsammanin duk wani wanda ba a da wata tabbaciya bisa kan wani laihi da ya yi haka, ana dai riƙe da shi ne kawai haka nan saboda ra'ayin shi na siyasa. Lokaci yayi na a saki mutane. Akwai garuruwan da yaƙi ne ma suka yi, sun kashe juna, sun yi abubuwa da yawa wanda ba a iya tsammani, amma sun komo sun zamna, sun yi shawara, sun yahe ma juna saboda ƙasa ta hikomi.
Daga nashi ɓangare, tsohon dan gwagwarmaya wanda a baya jagoranci babbar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, Kasim Isa, wanda tun da jimawa yake da burin ganin an sallame waɗanda ake tsare da su bisa dalilai na siyasa, na ganin cewa wannan mataki na shugaban ƙasa wata babbar dama ce ta ƙarfafa zamantakewa.
Duk wanda aka kama da sunan siyasa, ministrori ne, shi kan shi tsohon shugaban kasa Bazoum ne, ya kamata a sake su ma. Ai zancen siyasa ne, bisa mulki ne aka kama su. Yanzu shari'a in ta gaskiya za mu yi a nan ga Nijar. A komo duk wanda aka tunguma da sunan ya taɓa kuɗin ƙasa ko ya wani laifi, yanzu shari'a sai ta biyo baya, ko da yana Turai ne sai a zo a kama shi.
Shi dai wannan batu na yafiya da shugaban ƙasa ya ɗauki kuduri a kan shi, a cewar masanin dokokin shari'a a Tonamaiwa, dalilin cece kucen da ake ciki ya samo asali ne kan hanyar da aka bi wajen yin yafiyar, wadda ta sha bamban da wadda aka sani ta fannin shari'a, tunda an sanar da yafiyar ne ba tare da an faɗi ko su wane ne ta shafa ba.
To domin haka nan ne ake ganin duk waɗansu hursunonin siyasa da sojoji waɗanda ake riƙe da su a gidan wakahi suna iya tamahal samun wannan yahiyar hal da tsohon shugaban ƙasa kuma da kuma mambobin gwamnatinsa.
Abin jira gani dai shine matakin da ofishin ministan shari'a zai ɗauka da kuma waɗanda za su kasance a ƙarƙashin wannan yafiya. Kuma yafiyar idan an yi ta ko za ta iya taimakawa wajen haɗa kan 'yan ƙasar ta Nijar da dalilai da dama na siyasa suka haddasa rabuwar kanu a tsakaninsu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To da gabatun wato yafiya kenan a jamhuriyar Nijar, sai kuma abin da jaridan Jamus ke cewa game da nahiyar Afirka. A sharhunan jaridan Jamus kan Afirka, jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung ta yi sharhi kan yadda fararen hula ke ci gaba da rayuwa cikin kunci a yankin Darfur na ƙasar Sudan, sakamakon yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin dakarun gwamnati da rundunar RSF. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ci gaban sharhunan.
Yaƙin basasar Sudan na ci gaba da ɗaukar hankalin jaridun Jamus, inda Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce masu fafutuka sun zargi sojojin Sudan da kai wani ƙazamin hari ta sama a wata kasuwa da ke yankin Darfur, inda ɗaruruwan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba suka mutu. Abin mamakin ma dai, a cewar jaridar, sojojin Sudan ba su musanta harin ba, kasancewa akwai bidiyoyi masu tarin yawa da suka nuna gawawwaki cikin yashi, lamarin da ke zama wata alama ta aikata laifi na yaƙi. Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ci gaba da cewa hare-hare akan fararen hula a yankin arewacin Darfur da ke ƙarƙashin ikon dakarun RSF na nuna yadda yaƙin Sudan ke ƙara ta'azzara, inda dubban mutane ke fuskantar yaƙi ba tare da samun kulawa ba. Dama dai El Fasher ne kaɗai ya kasance ɗaya tilo daga manyan larduna biyar na yankin Darfur wanda ba sa ƙarƙashin ikon dakarun RSF. Ita kuwa Tide Online ta karkata sharhinta ne akan kama mataimakin shugaban Sudan ta Kudu da aka yi, inda ta ce rikicin da ke tsakanin shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar ya kai kololuwa a birnin Juba. Jaridar da ake wallafawa ta kafar intanet ta ce wannan 'yar autar ƙasashen duniya na cikin haɗarin fadawa cikin yaƙi da zai wahalar magancewa. Saboda haka ne ƙungiyar Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi tir tare da gargaɗi kan yiwuwar fadawa cikin wani yaƙin basasa. Tide Online ta ce babu wani tanadi na doka da ya ba da damar kama mataimakin shugaban ƙasa a Sudan ta Kudu. Sannan babu mai wata masaniya kan kotu ta ba da sammacin kama Riek Machar koko a'a. Sai dai fargabar abin da kaje ya zo ya sa dubban mazauna Juba, babban birni, tserewa, yayin da ofisoshin jakadancin ƙasashen yammacin duniya, ciki har da Jamus, suka rufe ƙofofinsu don barin 'yar autar ƙasashen duniya. A nata ɓangaren, The Target Zeitung da ake wallafawa a kulle yaumin ta yi tsokaci ne kan rikicin siyasar Mozambique a ƙarƙashin sharhinta mai taken "Tattaunawa tsakanin abokan gaban siyasa". Jaridar ta ce a karon farko shugaba Daniel Chapo na Mozambique ya gayyaci madugun 'yan adawa Venancio Mondlane a fadarsa da ke Maputo domin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu, wanda ya haddasa mutuwar mutane sama da 360 a tarzomar da ta ɓarke bayan zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoban 2024. The Target Zeitung ta ce 'yan siyasan biyu ba su da wata hanya da ta fi tattaunawa wajen ɗinke baragar siyasa da ta kunno kai a Mozambique, wacce ta gurɓata zamantakewa tare da haddasa gaba tsakanin magoya bayan jam'iyyun Frelimo da Renamo. Abin yabawa ma dai, a cewar jaridar, shine matakin shugaba Chapo na amincewa da yawancin shawarwarin da madugun 'yan adawan Mozambique Mondlane ya bashi. Waɗannan kuwa sun haɗa da neman 'yan sanda su daina amfani da ƙarfi fiye da kima akan 'yan adawa da ke zanga-zanga da kuma daidaita manufofin tattalin arzikin ƙasar. Za mu karkare da jaridar Fastnet da ta mayar da hankali kan dangantaka da ya kamata a samu a tsakanin Jamus da Afirka idan aka kafa sabuwar gwamnati a Berlin. Saboda a ce wata ƙasar na buƙatar sabbin ƙawaye da za su taimaka mata raya tattalin arzikinta. Don cimma wannan buri dai, Jaridar ta ce ya kamata gwamnatin Jamus ta mayar da hankali sosai a fannin kasuwanci da wannan nahiya. Fastnet ta ce nahiyar Afirka mai ƙasashe 54 da mutane biliyan 1.500 na zama wani ginshiƙi na ciniki, amma kuma ake wa riƙon sakainar kashi. Jaridar ta ƙara da cewa dole ne Jamus ta ƙara himma, musamman ma dai a fannin tattalin arziki a Afirka, idan tana son ci gaba da zama jagaban tattalin arzikin nahiyar Turai.